Auzu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Abu Liman ko a canja masallaci. Akarmakallahu, na ga tittiɓiri bayan ainihin zikidar da aka yi masa, ya sake dawowa kuma yana maimai. Ka san duk inda ka ji an yi maimai, to an yi furi, sai an yi furi ake maimai. Ma'ana ilimin ya ƙare, sai maimaita abubuwan da ya yi kuma da wata siga. To akarmakallahu, idan baka manta ba, ya ambaci shirin da cewa wai ga fili ga mai doki. To na san tun da dai na dai yana wannan, na tabbatar da malam insha Allahu duk ya bibiye shi, kuma malam ba zai rasa wani tanadi da zai yi akan wannan ba. Saboda haka idan har malam ya bibiya ya ji, to ya kamata malam ya ɗan warware mana a shiri na farko kafin mu je ga na biyu da na uku da sauransu. To bismillah malam.
A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, da fatan mun yi cikin ƙoshin lafiya. Abu Liman.
Ko a canja masallaci.
Sannan sai mu ƙara da ga fili
ga mai doki.
Yan uwa masu albarka, daga waɗanda suka saurari Musassakatul Kazzab, ya ce bayan da na ji ya yi wani bidiyo wanda yake cewa ya ji masu yin raddi sun yi shiru gaba da balan kasan da yake alhamdulillah, Allah ya saka wa malamanmu da alkhairi. Da namijin ƙoƙari da suka yi ta yi ana ta warwarewa mutane, sai ya zama an daina sauraron Musassakatul Kazzab a karamakallahu.
Gaskiya sauraron sa yayi karanci.
Ai an gama ganiya wala an gama ganiya dama abin da bai kama da hankali ba a karamakallahu.
Wallahi yayi
To amma maimakon a ce an yi shiru, gaskiya wannan shine abin da ya kamata musulmi su zama. Komai yadda kake ganin wani yayi wata wauta wadda kake ganin kowa zai iya gano wautarsa, to bai kamata a yi shiru ba. Saboda me? Yadda kake ganin kai zaka iya fahimta, to wani kuma ba zai iya ganewa ba. To in ba a fahimta da shi ba zai gane ba. Muna gode wa Allah ta'ala da ya kawo lokacin da al'umma musulmi sun fahimci wannan mutumin dai shi bai fahimci addinin musulunci ba, na farko kenan. Sannan abu na biyu, na tabbata ya komai ya fito fili na cewar akwai wani abu a ƙasa, akwai abin da ya zo yi. Dan zai yi wahalar gaske a karmakallahu wani mutum ya zo ya ce shi shi ne mai gaskiya, wasu su ce a'a, baka da gaskiya. Sai waɗanda suka ce baka da gaskiya nan su ce to zo mu zauna dan a gani in kana da gaskiyar, mu mun tabbata baka da gaskiyar, a warware zare da abawa. Sai ka ce a'a, ni ba zan zauna ba. To ai gafata malam, babu buƙatar sai an sake yi wani mutum wata magana ya kasa gano cewa wannan shi ba gaskiya yake ne ba, akwai tasa manufar. Kuma muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya ƙara tona masa asiri kamar yadda za ku ji yanzu insha Allah. Yan uwa masu albarka, wannan shiri nasa da ya bulo da shi na ga mai fili ga mai doki, in Allah ya yarda za mu bi shi ɗaya bayan ɗaya muna amsa abin da ya tambaya ɗin. Dan na ji ma mafi yawanci ba tambaya yake yi ba, kawai shirmansa yake yi a karmakallahu. To amma dai duk shirman wanda ya yi kuma za mu biyo shi a hankali mu warware komai tsiraicin sai ya fito. Ko da ba tambayar ya ba, za mu biyo a hankali kowa ya gane cewa bai san me yake ba.
Kamar yaro ne da majina a hanci.
Yawwa, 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 sai a wanke masa. To wannan shine abin da insha Allah. Yan uwa masu albarka, wanda ya saurari abin da shi Musassakatul Kazzab ya faɗa a cikin bidiyon sa na ga fili ga mai doki, to za ku fahimci abin da yake so ya nuna shine, wato a hadisi an ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an hana shi ya roƙa wa mahaifiyarsa gafara. Sannan kuma Alƙur'ani ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙa wa mahaifiyarsa gafara. Haka ne? Wannan shine a dunkule, in ka dunkule abin da ya faɗa. To ƴan uwa masu albarka, can a hadisin abin da ya faɗa ƙarya yake yi. A'a, a can an ce ma abin da yake cewa hadisin ya ce mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ƴar wuta ce. Ko?
Haka yake cewa.
Nan kuma gashi an ce a roƙa mata gafara. To magana ta gaskiya, a hadisin dai babu inda aka ce mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ƴar wuta ce. Na tabbata wato ƴan ɗariƙu da su almajiran Marwa Mai Tatsi ne sukan jefi musulmi ahli sunna da cewar wai musulmi ahli sunna suna cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama wai ƴan wuta ne.
Wannan ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne, ya ɗan uwa mai albarka. Ita dai sunna ta zama gagaraba ne, ba za ka iya tunkara ta kai tsaye ka ja da ita ba, sai dai ka biyo ta hanyar sharri ko ƙazafi. Wannan shine kawai. Saboda haka babu wani hadisi wanda ya ce mahaifan Annabi sallallahu alaihi wasallam ƴan wuta ne, babu. Amma dai kamar yadda ya karanto, babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi Allah ya masa izini ya roƙawa mahaifiyarsa gafara, Allah bai masa izini ba. Wannan haka yake, kuma wannan hadisi ya inganta, haka ne. Ba wai wani musulmi ahli sunna ba ne ya faɗa, a'a, musamman malam yan Kadiriya da suke irin inkarin wannan abun.
Yan Tijjaniya.
Yan Tijjaniya, 'yan ɗariƙo, 'yan ɗariƙo ko kuma sufaye.
Kuma ɗariƙo
Ina mamaki, akramakallahu. Wannan hadisai cikin littattafan Sahih Muslim da Sahih Bukhari, a nan wannan hadisai suke, akramakallahu. Kuma wa'annan malamai na Tijjaniya ko Ƙadiriya dukkansu sun yarda da wa'annan littattafai kamar yadda muka yarda da su. To kuma yaya magana take cikin wa'annan manya-manyan littattafai ka yarda da ita, kuma sai ka ɗauko wannan magana ka ce wai musulmi ahli sunna, wai ahli sunna ne wasu suke faɗa wannan magana? Wannan ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne. Wannan kenan.
To malam, a daidai wannan gabar, idan ahalus sunna ne suke faɗan wannan, to kenan Bukhari da Muslim, su Turmuzi, su Nasa'i, su Ahmad, da dukkansu malaman hadith, wato su dukkansu in yan ahalus sunna ne.
Duka Ahli sunna ne.
To su ina nasu malaman?
Yawwa, su kuma ina nasu malaman, su yan ɗariƙo ba?
Wa'anda ba abun nan ba.
Yawwa, wanda su ba ahli.
Imamun Nawawi dai yayi wa ainihin Muslim sharhi.
Wannan haka yake, haka yake.
To kuma me ya ce akan wannan? Shi kuma dai abun nan ne.
Haka ne.
Yawwa.
To misali akramakallahu.
Ash'ari ne.
Yawwa. To akramakallahu, wannan ɓangaren yan Tijjaniya kenan, sai su ɓangaren madaran Maro Mai Tatsini, akramakallahu, faɗarsa na cewa Allah madaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙa wa mahaifiyarsa gafara. Wannan Alƙur'ani bai faɗi wannan zancen ba, akramakallahu. Wannan shine magana ta gaskiya. Dalili na shine ayar da ya karanto, abin da ta faɗa daban, abin da ya faɗa daban. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wa khafir lahumu janaha dhilli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ina jin wannan ita ce ayar. Allah madaukakin sarki ce ya hukunta cewa kar a bauta ubangijinka kaiwa kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan. Yace ya hukunta ba kai kadai ba, dukkan al'ummarka ko kuma dukkanin bayinsa kar su bauta wa kowa sai shi kadai. Allah ta'budu, wawul jama'a. Haka ne, gafata malam, ko? Allah ta'budu illa iyyahu. To a gaban ayar sai Allah ya ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Wannan doka ce da Allah maɗaukakin sarki ya kafa ga wanda ya rayu tare da iyayensa. Allah ya sa malam ya gane. Doka ce da Allah maɗaukakin sarki ya kafa ga wanda ya girma da iyayensa kuma har tsufa ya kama su. Idan girmanka ya kawo lokacin da mahaifanka guda biyu tsufa ya kama su ko kuma ɗaya daga cikinsu, fala taqul lahumu uffin. To akramaka Allahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girma da mahaifansa?
Wajadaka ailan fa agana fa ammal yatima.
Fala taqra'a. Alam yajidka yatiman?
Awala yawwa, alam.
Alam yajidka yatiman fa'awa.
Yawwa.
Allah Alqur'ani ya faɗa ya ce ba mu same ka maraya ba, kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam Yawwa, to kaga kenan akramaka Allahu, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam maraya ne, bai rayu tare da mahaifansa ba.
ita suke kafa.
Kaga kenan idan aka kafa doka ta waɗanda suka rayu tare da mahaifansu, to kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan baya ciki.
Baya ciki.
Haka ne, gafata malam?
Baya ciki.
To akramaka Allahu, mu tsallake mu je ƙarshen ayar. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Bayan da Allah madaukakin sarki ya kafa doka cewa in ka girma da mahaifanka kar ka kyare su, kar ka gaya masu wata magana komai kankanta ta ɓacin rai, sannan ka kaskantar da kanka a gare su, ka kaskantar da baka da rahama, wato ka tausaya musu. Allah ya sa malam ya gane.
Na gane.
Sai Allah ya ce wa qur, ka ce, ka ce irhamhuma, wato da wa ake? Da wanda ya rayu tare da mahaifansa. Eh, ga ka ga su.
Ga su
ba su mutu ba. Haka na makallahu. Allah ya ce ka ce irhamhuma. Aya Allah, wa qur rabbi, ya ubangiji na, Irhamhuma, ka tausaya musu.
Ok, ba ka gafarta musu ba.
A kai ga wata mala. Wannan Yawwa, wannan Yawwa, gaba da mala, wannan shirme ne na masasakatul kazzab.
Wato ar-rahama. Tausayawa.
Ai da shi yasa nace maka inda alqur'ani ne ba za ka iya sanin sa ba. Allah sai ka je ka durƙusa gaban malamai. Qur'ani ya fi ƙarfin ilimin teach yourself.
Kuma gashi hadda wata kafin da aka
A'a, ai ba mu zo gaba, gaba mu gama da nan gaba.
To, akramakallah.
Akramukallahu, suffa ta Allah, Allah yakan kira kansa gafurur rahimu. Ai siffofi ne guda biyu, akramakallahu. Gafurur rahimun da gafara da gafurin ɗin nan da rahimun ɗin da larabci ne. Saboda haka shi Bahaushe yana ɗauka kamar rahama Hausa ce, ba Hausa bace ba. Akramakallahu, larabci ne. Rahama da Hausa shine tausayi.
Na yi kuwa.
Tsohuwar Hausa kuma shine jin kai. Ka san Hausa akwai sabuwa, akwai tsohuwa. Tsohuwar Hausa shine jin kai da Hausa, rahama kenan. Tausayi kuma shine Hausa ta zamani haka. Ka fahimci zancen?
Na'am.
To abinda Allah maɗaukakin sarki ya cewa ba fa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka gaya ba. A'a, wanda ya rayu tare da mahaifansa, girma ya kama su. To shine Allah maɗaukakin sarki ya ce ka ce ya Allah ka tausaya musu. To dan kar ai shiru ka ɗauka tausayin na a saka su aljanna ne ko kaza ko kaza, a'a, sai Allah ya sanya ka in ka tashi yin addu'ar ka faɗi irin tausayin.
Wato
Kama rabbayani sagira, kamar yadda suka rene ni ina ɗan ƙarami, yawwa, cikin tausayi.
Cikin tausayi.
Na tabbata dai uwa da uba za ka ga suna tausayin yaro.
Kuma ita wannan addu'ar, akaramakallahu, idan na lura, in dai musulmi ne mutum, ko iyayensa arna ne, zai iya.
Do ai wajibi ne, ai shi sanya Allah ya ce ai ba Allah ya ce ai bai ce ayyuhal ladzina amanu ba. Kawai ce ma in ma ya balughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma. Ko ma waye kai, in dai ka kai shekarunka sun kai lokacin da girma ya kama mahaifanka, to ga abin da Allah ya ce kai musu. Ko ba musulmi ba ne kai.
Ko ba musulmi iyayen.
Ko ba ai ya hukunta, Eh, ai ko iyayen ba musulmi ba ne ba. Saboda me? Allah ya sanya wannan doka ce kawai. Saboda haka anan ne ya kwakyariya sai ce Allah ya ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa wa mahaifiyarsa gafara. A'a, ba haka ba. Na farko maganar ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ake ba, na farko kenan. Na biyu, a gurin ba roƙon gafara ba ne. Abin da ake nufi da gafara shine gafara gaba ɗaya, gafata malam, mai laifi ake wa ita. Akramakallahu.
Haka ne.
Ita kuma rahama ba sai mai laifi ba. Ina so in fito da abin fili ne ka gane.
Na fahimta.
Shi tausayi ba sai mai laifi ba. Ko mutum bai laifi ba sai ka tausaya masa. Bai maka laifin komai ba, amma sai ka tausaya masa. Amma ita gafara sai mutum ya yi laifi. Abin da ake nufi da gafara kai tsaye da Hausa, gafata malam, mutum ne ya aikata laifi dumu-dumu, ga shi ya yi laifi.
Kuma laifin nan yana da
Yana da dokar da yana da hukuncin da in ka yi wannan laifin kaza za a yi maka. To kawai sai a haƙura a ƙyale shi, ba za a yi masa hukuncin ba, sannan kuma a cire ma zancen ya taɓa yin laifin. A kau da kai daga zancen ma, wata rana ma a tuhume shi, ai kai ka taɓa yin kaza. To duk a kau da kai ga wannan. Ka san ba wanda ya iya wannan sai Allah shi kaɗai ke yi. Shi yasa in aka ce gafara, to Allah shi kaɗai ne mai yin gafara. Saboda shi ne idan kai laifi, laifin ga doka an ce kaza za a yi, sai ya yafe maka laifin. Idan kuma ya yafe maka, kuma babu wata rana da zai tuhume ka da ka taɓa yin kaza. A kamar ka ce an manta da zancen wannan abin kwata-kwata, babu shi kawai, da kai da wanda bai taɓa yi ba da ɗaya ne. To Allah ne kaɗai ke iya yin wannan. Amma kai ka iya yafewa, amma fa za ka yi haƙuri ba ka manta da abin. Dan adam shi haka yake. Saboda ka gafara daban, rahama daban. Malam Musa Sakatul Kazzab, ka fahimta, Malam Kartagi, nan baka fahimci abin da Allah ya faɗa ba. Wa qur rabbi irhamhuma, ka ce kai mas ka tausaya musu. Allah ma dan ya bambance ce kama ka bi tashbih, akramaka Allah, kama rabbayani sagira, kamar yadda suka rene ni ina ɗan ƙarami. Wato anan ana gaya maka ka roƙawa mahaifanka a rayuwarsu ta duniya Allah ya taimake su kamar yadda suka taimake ka suka hana ka sha wahala kana shan ɗan ƙarami. To su ma Allah ya taimake su kar su sha wahala a wannan rayuwar duniyar. Duk inda za su shiga matsala, Allah ya fitar da su. Kamar yadda kana yaro, duk inda za ka shiga matsala sai sun yi ƙoƙari sun fitar da kai. Tsirara kake tafiya, sai su ɗauko riga sai su saka maka, sa maka wando.
Malam, lokaci yana kallon mu.
To akramaka Allah, amma fa wannan ba mu gama gaba ta malam dan da saura gaskiya. Ƴan uwa, muna warwara ne akan Shirin Musassakatul Kazzab na cewa ga fili ga mai doki. Wannan shine kashi na farko, amma ba mu gama kashi na farko ba. Za mu sake dawowa insha Allah, ku biyo mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.